Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Bahaushe, babi na 7. Suna sai murna suke, antinsu ta damu ta takunnan su ta yi, ta ce ko Salim ya zo kar su gwada mai. Tana nan Munaya da ta fi shi wayo ta ce to mom, shi ko Mahfuz da maganan ma ba ta iyawa ya ba, gida kawai kawai yayi. Salim bai farka ba sai 12:45. Kafin ya farka daga nauyin barcin da ya kama shi tun daren jiya, da ƙyar ya tashi ya yi sallah asuba a ɗaki inda ya yi sallah a nan ya yi bacci. Tunani yake mai ya faru da shi kamar ya sha ƙwaya. Duk a iyakar tunaninsa bai gano mai ya haddasa masa baccin nan ba. Gashi zai je ofis, miƙewa ya a gaggauce ya faɗa dole ya watsa ruwa tare da ɗauro alwala, ya fito ya shirya jallabiya kawai ya zura, ya feshe jikinsa da turaruka, ya sa hula. Wayan shi ya ɗauka don ya san zai sha kira daga wajen Ammar. Ganin missed call ya sa gaban shi ya faɗi, na mom duk ya fi yawa. Ga na Maimunatu, ga na mutanen da yawa. Mom ya fara kira amma waya har ta gama ringing ba a ɗaga ba. Ya kira Maimunatu wayar a kashe. Gaban shi faɗuwa ya jin an tada sallah, ya sa ya zura wayar a aljihu ya fito a gurguje. A falo ya iske ta yi daɗe kan nan tuja tuja. Kau da kai ya fice. Zaune take kan nan tuja. Zaune take kan nan tuja tuja, riga daban zani daban, kai ba kallabi. Ta dafo indomi da kaza ta zauna tana ta ci kamar mayunwaciya. Da bai san gidan su Hanifa akwai kuɗi ba da ya ce bata taɓa cin indomi ba. Ita ko da kallon raini ta bi shi har don haushin shi take ji. Da bata sa masa maganin bacci ba da yanzu ya fice a gidan nan, sai 10 zai shigo mata. Amma in yana ɗakin karuwar can tun kafin magariba ya shigo, shi yasa ta sayo maganin bacci ta je ta zuba masa a dudun milk ɗin da ke cikin firij ɗin ɗakin sa. Lokacin ya shiga toilet ta girgiza, dariya ta fashe da shi kamar sabon taɓin hankali. Dawowa ya iske da inda ya barta nan ya iske ta cike da takaici, ya ce ina bread ɗina? Ɗagowa ta ta yatsa na fuska ta ce ka je kicin, akwai sauran wanda na dafa yana nan a tukunya na ajiye ma. Girgiza kai yayi, in halin Hanifa ne ya gama sanin ba abin da ta canza, kuma bai san ran da za ta canza ba. Ta ce yau account ɗina ya low kuma ina da bikin ƙanwar ƙawata Mariya, ina so mu yi biki, ke ce raini. Tana maganin tana lasai lasai lasan yatsu. Kallon ta kawai yake baki sake. Girgiza kai ya nufi kicin, zuciyar cike da tunanin second wife ɗinsa mai son shi da tattalinsa in yana ɗakin ta ba ta da lokacin kanta in ba nashi ba. Kowa waran motsi yayi sai ta ce lafiya wani, sai ya ce ba komai. Bata iya cin abinci sai ta gana ciyar da shi, ta ciyar da shi ya ƙoshi. Kicin ɗin ya shiga komai a hargitse, wanke wanke tili guda ba mai bakin tukunya duk ya ɓata kurulin. Ga indomie da ta ce ta ajiye masa a buɗe har kyankyaso ya faɗa. Bin tukunyar ya da kallo yana girgiza kai. Juyowa ya ran shi ɓace ya fito falon yana kwala mata kira, lafiya take kwala min kira kamar kana bi na bashi? Nuna ta yi da ɗan yatsa yana faɗin ban san iya cikin cin banza da rainin wayo, halin ki fa ya ishe ni, ya kai ni makura. Me ya bana miki a gidan nan da kike musguna min haka Hanifa? Miƙewa ta riƙe ƙugu tana watso mai wani kallon raini ta ce Salim, mai ka taɓa min da kake cewa kana min komai? Auren ka auren kaddara, auren tauye haƙƙi da kake mai ban da shi, me ban da shi na mace wanda bai maka ba? Sakamakon da ka min da shi ne kishiya, aiko baka min komai ba illa cin amana ta da kai. Dariya mai cike da takaici kafin ya haɗa rai kamar bai taɓa dariya ba ce kin yi kuskure Hanifa, ba za ki san kin tafka babban kuskure ba sai nan gaba. Na yi da na sanin kallon kyalkyal banza a waje da na aure ki, ban yi tunanin na ciki ba. Matar Bahaushe sai Allah, kuma mijinta ya mata ba ta gani balle ta goye masa. Rayuwarta a rainuwa yake. Ba zan sake ki ba amma ki guje ranar ɗaukar mataki. Yana gama faɗa bai ji me za ta ce kuma ba. Ya sa kai ya bar wajen ya shiga ɗakin sake ɗin motar shi ya ɗauka ya fito ya fice ya raka shi ta da zaki. Kai sai gidan mu ya nufa ba tare da ya tunanin shiga ɓangaren Maimuna ba. Ko da ya isa ita kaɗai ce a falo tana zaune tana waya. Tana ganin shigowar shi ta ƙara haɗari ta ci gaba da jan magana. Da jin magana. Zama ya a gefenta yana jira ta gama, amma ya ga ba ranar da za ta gama. Ta kama wancan yanayin an bar wancan. Miƙewa ya nufi dining ya zauna ya sa abinci ci har ya gama ci. Bata gama wayan ba dawowa ya kusa da ita sai da ta gaji don kanta kafin ta yanke wayan ba tare da ta dube shi ba. Ta miƙe za ta bar wajen, kamo hannunta ya marare shi murya ce ki yi haƙuri my lovely mom. Harara ta juya ta galla masa, dole ya sa ya sake ta cikin kausar murya da ce wani aiki kake da har zan kira ka ba za ka ɗauka ka faɗa min uzurinka ba? Mara da cewa ya ce da.
Tare da yin ƙasa da murya ya ce, "Mom, ki yi haƙuri, bacci ya kwashe ni mai nauyi." Cike da mamaki take kallon sa ta ce, "Bacci kuma?" "Eh mom," ya faɗa yana gyaɗa kai. Girgiza kai ta ce, "Allah to ya kyauta." "Amin," ya amsa a taƙaice. Shiru ya biyo baya. Ita mom bata zauna ba, shi kuma yana doke. "Tashi ka zauna ka na tafi. Ni fita zan yi, mayafi zan ɗauko in je gidan Hajiya A'i. Ni ma mun ofis zan leƙa in rage ayyuka." "Amin mom. A dawo lafiya." "Amin mom. Wai ina su Munaya?" Murmushi ta tace, "Suna can suna bacci." Ya ce, "Okay, in na dawo na gansu." Miƙewa ya mata sallama. Fatan alkhairi da ya masa ya fice. Mamaki ba ta da bai tambaye ta me yasa ta kira shi ba. Shi yasa ta shiru. Maimuna kuwa mom daidaita ta take kamar wani kwai. Komai ta ce tana sha'awa za ta sa a yi mata, ga ƙannenta baibaye da ita. Haka ba ƙaramin farin ciki ya sa ta ba. Washe gari yau ta kama Maimuna take da girki. Salam sai ɗauki yake da rawar kai zai ga hasken zuciyar shi, abin da yake damun sa tun jiya yake kiran wayar ta a kashe. Ko ɗan text ɗin da take masa ranar da ba girkin ta ba bata masa ba. Hankalinsa duk a tashe yake, a tunaninsa fushi take, shi yasa ya ƙosa ya bar ofis ɗin zama sashin Hanifa. Ji yake kamar yana kan kaya, duk da takura yake mata kamar jaka ba ta rairayin miji, ba kwalliya ba tsafta. Abin da ta sani kawai ya bata kuɗi, in ba abin biyar a side ɗinta ba za ta iya cirewa ba ta saya sai ya dawo. Kullum bani bani, gashi ba ta godiyan Allah ko me aka bata ta raina, idan rainuwa gare ta kamar ita take nema mai. Saɓanin Mu'minatu, shi komai ya kawo duk ƙanƙantar sa a ladabce take amsa ta yi mai godiya. Ba da rainuwa ko kaɗan yanzu, ba ta da rainuwa ko kaɗan yanzu. Mai gadi ma ya daina zuwa siyan abinci, ita take zuwa masa. Ko kuɗin cefane ya rage aje masa take, in ya dawo ta bashi, sai dai ya ce ta daina bashi ta rinka riƙewa. Shine dalilin da yasa ta daina bashi canji. Mata, ku ji tsoron Allah. Yanzu mata nawa ne suke da halin Maimunatu a cikin mu? Na tabbata a cikin kashi 100 da wuya a samu mutum 10 a cikin mata masu, a samu 10% a cikin mata masu rage canjin cefane su rinka ba ma mijinsu. Ya kamata mu gane wani abu kuma mu sani, in fa kuɗin cefane ya rage miƙawa muka yi gidan adashi, wallahi ba halak ba ne, haram ne, daidai yake da sata. Amma yanzu Allah Allah muke mai gida ya ba da kuɗin cefane mu ga nawa ne ribar mu ma ha'ince shi. Mai zuban adashi mata wata wata wata, adashin wata wata ko na sati sati. Allah dai ya kyauta. Amma ya kamata mu sani wannan canjin fa ba namu ba ne, canjin miji ne. Wallahi in bai ba mu ba sai mun biya shi ranar gobe kiyama. Sai dai idan mun bi da shi ta wata hanya, wato idan babu wani abu a cikin gida ka ɗauka wannan kuɗin ka siya ba tare da ka tambayi mai gida ba, to wannan shine babu matsala don ka rage kuɗin cefane. Wato kamar ƙananan abubuwa irin su magi, ɗan manja, ɗan wani abu da babu a lokacin kuma mai gida baya nan, ko da yana nan ma kin ga akwai a hannunki, ba sai kin tambaye shi ba, kawai zaki aika ne a siyo miki. Shine kaɗai hanyar da ya dace mutum ya bi, wato ya ci halak a cikin wannan kuɗin, tunda ba ci yayi ba ta wata hanya ba. Allah ya sa mu dace, mu fi ƙarfin zukatan mu, amin. Tun da ya doshi ɓangaren gabansa ke faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake nanata har ya kai bakin ƙofar falon sa. Hannu ya yi murɗa ƙofar ya ji kulle. Tsaki ya yi ya buɗe ƙofar don ya san tana kullewa saboda gudun tujarar ne ba. Sai kai sa kai ya cikin falon, duhu ya mamaye idanuwan shi kasancewar ko'ina a kulle yake. Kunna wutan ɗakin yana faɗin, "Baby love, baby love." Jin shiru ba amsa bai sa ya zubar da ledojin ya nufi bedroom ɗinta, don bai taɓa mata taɓa bata taɓa masa haka ba. Duk a tunaninsa ba ta da lafiya. Ganin ɗakin wani yasa jikinsa ya ƙara yankewa ya faɗi. Duba toilet ɗin ya nan ma ba kowa. Da sauri ya fito ya nufi kicin, duk bai ji amshin daddaɗan girkin ta ba. Nan ma waya dafa goshin shi yana tunanin ina ta je bata faɗa masa ba. Ya san ba ta fita ko bakin gate ɗin ba da izinin sa. Ko ciro wayan shi ya aljihu ya daidaita natsuwar sai kira namban mom ɗin biyu ta ɗauka. Bayan sun gaisa shi biyu biyu baya daidai na mama ta kasa shirin da ya yi da boy. Ya dai boy? Dariya ya ce kafin ya ce, "Mom, dama zan tambaye ki, Maimunatu ta taho ne in biyo, Maimunatu ta taho ne in biyo in ɗauke ta na sauke ta gida, na sauke ta gidan kitso. Ta ce in an gama mata za ta taho gidanki. In na taso ofis sai in biyo mu wuce." Mun buɗe baki ta tana kallon Maimunatu da ke zaune ta zuba, tana zaune ta miƙe kafa tana gwagurar gwararwa, ga su Mafus na gefe suna game. Mamakin Salim kawai yake bata, iyakar Ya iya karkacewa kwaso ƙarya, wato bai ma san bata kwana gidan shi ba, bai ma san bata kwana gidan shi ba saboda halin ko in kula nasa. Gyaran murya ta ce, "A'a, aiko ba ta zo nan ba, kila ta yi gida." Gaban shi faɗuwa ya dum jin abin da mota ce, cewa ya okay, ya kashe waya, fita ya a gaggauce nufi inda mai gadi ya tambaye shi ko ya ga fitanta, ya ce mi ai bai ga ta ba, bata fita ba. Ɓangaren Hanifa ya nufa, ya tura ƙofar ya da sauri, ta yi gyara, ta sa turaren wuta, ɗakin sai ƙamshi yake. Tana zaune ta yi wanka, ta ci kwalliya kamar mai shirin zuwa unguwa. Ganin yadda ya shigo ne sa ta ɗago ta wani watsa masa kallon raina. Cikin tashin hankali ke tambayan ta, "Ina Mamatu?" Maimunatu tana nan. Ta nanata, "Waye kuma da wannan sunan?" Har yanzu har arzikowa ya ji yana tambayan ta tana tambayan shi, ya ce, "Matata mana, ban son rainin hankali." Sheƙewa ta yi da wani dariya irin na rainin wayo, ta ce, "Dama sunanta kenan? Ai ban sani ba. Wai shin ajiyar ta ka bani koko nono take sha? Ka taɓa bani ajiyar ta ko ni ne mai gadi? Je ka nemo inda take, waye sani ma ta je wajen samarinta ne, dama can gantalalliya." Sauri dakatar da ita yi da hanyar ɗaga mata hannu tare da daka mata tsawa. Idanun shi sun ne sun yi ja kamar garwashi. Cikin kakkausar murya ya ce, "Ban san maganan banza Hanifa, kar ki ƙara danganta min mata da lalatacciya, don sabuwa fil na buɗe ta da hannuna, sannan ragowar ba ragowar maza ba ce. Sai ka gwada ragowar maza." Ta yi maganar cike da rashin kunya. Girgiza kai kawai ba tare da ya kuma cewa uffam bai sa ka yi bar ɗakin da uwar harara ta bi shi tana ƙofa. Shi ko motar shi ya faɗa ya bar harabar gidan bayan mai gadi ya wangale masa gida. Yawo ya rinƙa yi har ƙarfe 1 dare cikin gari yana dube-dube ko zai ganta, amma ta yi ɓatan dabo, ba ta ba labarin ta. Da ƙarshe gefen titi ya samu ya fakin, ya dafa kansa da ke sara masa da hannu biyu biyu, yana tunanin ina mafita. Me yasa Maimunatu ta yi masa haka? Ina ta je ne haka? Me yasa ta zaɓi guduwa ta bar shi? Wani sashen zuciyar shi ko cewa yi ba guduwa ta yi ba, ƙila sace ta aka yi, don ko ta gudu ba inda za ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta a fili. Wasu hawaye masu ɗumi suka zubo masa akan kumatu wa'inda bai san sanda suka zubo ba. In taƙaice muku, a nan wajen ya kwana, yadda ya ga rana haka ya ga dare. Ga kansa na sara masa kamar zai sauka ƙasa. Da asuba da ƙyar ya buɗe moto ya fita wani masallaci ya bi jam'i. Bayan an idar da sallah ya dawo shiga motar sai nufi gida. A bakin gate ya tsaya ya tambayi mai gadi ko Maimunatu ta dawo, ya ce masa a'a. Hankalin shi ya ƙara tashi, bai san sadda ya kuma ƙara barin ƙofar gidan ba. Tsintar kan shi kawai ya a raba gidan ma bai san sanda ya zo ba gada. Gaban shi tsananta faɗi, ya duban agogon hannun shi ya ga 7:15. Ga wani sashi na zuciyar shi ta ce mai, "Me ya kawo ka gidan mom? Salon ka tona ma kanka asiri." Ɗayan sashen ya ce, "Ka shiga kawai ka sanar da ita halin da ake tun wuri tun kafin dare yama." Nan ya rinka tufka da warwara. Da ƙyar ya tattaro jarumtarsa ya buɗe gambun motar ya fito jiki a sanye ya nufi hanyar fat ɗin mom. Kallo kallo ɗaya zaka masa ka gane baya cikin hayyacinsa, idanuwansa sun yi zuru zuru duk sun kumbura. Knocking ɗin ƙofar yayi. Mom da yanzu ne sakowa ta riƙe da hannun Mafus da Munaya sanye da uniform ɗin su milk and navy blue, kowannen su goye da school bag ɗinsa. Karasawa ta ta buɗe ƙofar, cike da mamaki take kallon sa da sassafen nan kamar an koro sa. Kallo ɗaya ta masa ta fahimci ya gane Maimunatu ta ɓata. Daga gani bai yi bacci ba, cikin tashin hankali ya kwana. Da gani idonsa bai samu bacci ba. Wani tausayin shi ta iya sauka mata a zuciyarta. A zahiri kuwa ce ta yi, "Lafiya my babe? Ko Maimunatun ce ba ta da lafiya? Na ga kai kozai kozai ba kayi sammako da sassafe nan," ta faɗa cike da mamaki. Hawaye masu ɗumi da bai san sanda suka sauko masa ba sanda ya tozali da Munaya da ke kan dining sun yi tagulman. Ƙara gwalo ido ta ce, "Kamar bayani, ka sani ka sa ni cikin ruɗani, wa ya mutu?" Rungumin mom ya fashe da kuka. Mom shafa bayan shi ta sa ta yi, hannunta tana dafa tana ɗan bubbuga mai bayan shi. Jan shi ta yi zuwa kan kujerar falon ta zaune da shi tare da zama gefen shi, ta riƙo hannayen shi biyu ta sa a nata tana fuskan nashi ta ce, "Faɗa min my boy, me ya faru? Me damuwar ka?" Tsura mata idanu yana ajiyar zuciya, shi na tsananta bugu kamar ba zai magana ba, yana nazarin wani al'amari. A hankali ya buɗe baki ce, "Mom, Maimunatu ta ɓata, ban san inda ta je." Bai kai da ƙara sabon ta miƙe a sale ta ɗauke shi da mari fuskar har guda biyu. Hakan ya sa shi ma maƙale sauran maganar shi.
Me nake ji Salim? Mai kai ma yar mutane Salim? Dama wulaƙanta ta kuke kai da matarka. Alƙawarin da ka ɗauka kenan, amanar zaka yar amanar zaka buzatar ka wofintar tun jiya. Dama yanayin da ka kira na san baka da gaskiya wallahi Salim, tun wuri ka wuce ka je ka nemo yar mutane ranka tun kan ranka ya faɗi ya ɓaci. Ko dan kaga basa da galihu ba wanda zai tuhume ka shine ka watsar musu da ya. To wallahi kar in ƙara ganin ƙafarka idan nan matuƙar baka nemo yar mutane ba. Cike da ɓacin rai take magana, wanda a zuciyarta tarin tausayin ɗan nata ne. Ta ma kanta alƙawarin sai ta hukunta shi kafin ya gama mana ce. Mom kiha cikin sanyin murya ya fara magana, cikinsa har karkarwa yake. Dakata, fice min a gida, bana son in ƙara ganin fuskar ka matuƙar baka je ka nemo ta ba. Cikin tsawa ta dakata da shi tare da fara magana cike da ɓacin rai zai ƙara magana. Mugun kallo ta wurga masa yasa ya yi shiru, amma ya kasa ko motsi. Da gudu ta juya ta faɗa bedroom ɗin ta, matsanancin kuka take sosai dai tunda mu ta fito ta biyo bayan su nan ta ƙarasa sakowa ta ji kukan Salim take ya bata mata ya taɓa mata zuciya. Tsayawa ta ta ji mai zai faɗa wa mum. Sanda mum ta mare shi sai ta yi saurin tafe kuncinta don ji ta har cikin zuciyarta marin kamar ita aka mara. Ji take kamar ta sauka, amma tana kunyar mum kar ta ga kamar ta bi bayan mijinta don tana son kwato mata yanci. Zama ta yi bakin gado tana ta saka kuka, tana matuƙar son mijinta. Ji take kamar ta fita ta same shi ta rungume shi ta lallashi abinta. Mom ko a jikinta su Munaya daga can dining suka ce wa "Morning, uncle", amma ya kasa amsa musu. Mom ce ta yi su ƙyale, sun daina masa magana, yaro ko ba hankali ko a jikinsu. Abincin suka gama ci, mom ta raka su inda direba ya tafi kai su makaranta. Shi ko yana tsaye, duk jijiyoyin jikin shi duk sun daina aiki, kwakwalwarsa ta tsaya cak, ba ta ko motsi. Kiki ya rasa wani tunani zai yi akan wannan mummunan al'amarin da ya same shi. Haka nan mom ta so ta wuce shi ko kallon ta zo ta wuce shi ko kallon inda yake bata yi ba. Da ƙyar ya ja kafar shi ya fita falon cike da tunanin kala kala. Masha Allah, bari mu dakata nan, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora.